Wato duk da kake gani akwai ƙarancin ilimi da kuma fahimta a arewacin Najeriya, wallahi akwai ɗan sauƙi sauƙi da dama dama. Domin wannan rasuwar ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ta ƙara nuna maka cewa talakawan Najeriya sun kai 'yan halak. Da cewa an samu wasu daga cikin mutane da sun ka dinga yin wasu abubuwa wanda bai dace ba game da wannan rasuwar. Amma mafi yawancin mutane kana ganin comment ɗin suna faɗar Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Duk wanda ka ji ya buɗe baki ya ce Allah ka ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari, ya matsa abin da aka yi masa ne. Duk talakan Najeriya da ka ji ya buɗe baki ya ce Allah ka ji kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari, Allah ka sa shi da rahama, to ya matsa abin da aka yi masa ne. Kowa ya san yadda aka zaɓi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Yadda talakawan Arewa suka yi ƙoƙari suka tabbatar da cewa ya zauna a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Amma da ƙarshe dai babu wanda suka wahala da wannan mulkin nashi face 'yan arewacin Najeriya, musamman talakawa. Wallahi tallahi Baba Buhari muna son ka, amma sun da muke maka ba zai hana mu faɗa ba har gobe cewa mulkin da kai an yi kurara da dama a ciki. Wallahi talakan Najeriya ya kai ɗan halak, babu tulu bane. An yi maka ba daidai ba, amma duk da haka bai sanya ba fa zuciyarka tafi ƙarfin ka ba. Gaskiya Baba Buhari, gaskiya Baba Buhari, baka kyauta ma 'yan arewacin Najeriya ba. Allah Ubangiji ka gafarta maka dai. Ai wannan bidiyon ba wai don Baba Buhari ba, don sauran shugabanninmu da suke mulkan mu a yanzu su san cewa su ma za ta iya faruwa da su a kamar haka. Dukkan masu kuskure ne, amma ka yi ƙoƙari iyawayenka domin ganin cewa ka kare mutuncin mutanen da suke shugabantarka.